ATM card. Wannan katin da kuke gani yana ɗaya daga cikin hanya mafi sauƙi da za a kwashe komai daga account ɗinka. Komai da kake tunani account ɗinka da wannan katin, ba a buƙatar PIN ɗinka, ba a buƙatar OTP. Yawa mutane kan shiga hatsari a intanet ta dalilin wannan katin. Wasu katin ke shiga hannun wanda suka yi da shi, wasu kuma daga wurin MPOS, wasu kuma wallet ɗin ta faɗi. A yau insha Allah zan mana bayanin yadda za ka yi blocking katin ka a lokacin da ka shiga irin wannan matsala.
Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Idan ka ɗauki ATM card, za ka ga ATM card, wannan ATM card ɗin ba duka ba, yana da sassa guda uku, wani yana da guda huɗu, amma sassa guda uku su ne mafiya muhimmanci. Na farko shine card number, wanda za ku gan shi namba ce guda 16, an yi grouping ɗinsu guda huɗu. Daga shi sai date ɗin expire ɗin katin, daga nan fa sai CVV, wannan number ta baya wanda yawanci ƙwaya uku ce. Wayannan abubuwan, idan mutum ya samu wayannan abubuwan uku, ya gama da katin ka. Abu na hudun su suna ne, ba kowane website ba ne suke tambaye suna an kaje zaka yi amfani da shi. To ya zan yi idan kati na ya faɗi? Ko da a ce akwai bankin da zaka je a lokacin da katin ka ya faɗi, ka ɗauki waya ko taka ko ta wani, ka danna star, misali idan kana kan GT Bank, *737*911#. Idan kana kan Access Bank, *901*911#. Kowane banki kake kai, farko dai wannan kuɗin bankin da shi zaka fara amfani, star number kuɗin banki star sai 911. Kana shiga wannan wurin zaka yi suna tambaye ka me kake so kai blocking, kana so kai blocking account ɗinka ne ko kuma account ɗin wani? Idan wayar ka ce kake karɓan Allah da ita ka shiga wannan, sai ka ce account ɗinka ne. Idan kuma ta wani ce, sai ka sa account ɗin wani. Za su tambaye ka account number, kana sa account number za su yi blocking, babu wanda zai iya transaction sai ka tashi da kanka ka je bankin. Wannan shi ne dabara na farko, wanda kuma shi wannan gaba ɗaya disabling account take har sai ka je ka saki enabling, wato ka sake kunna account ɗinka. Hanya ta biyu, ita kuma wannan za ta iya blocking katin ne kaɗai. Idan kana kan kafa sada zumunta ta Twitter, ka je Twitter ka mention bankin ka musu complain, za su biyo ka ta inbox ce ka gaya musu bayananka. Bayanan ba wani abu za su tambaya ba, kaɗai abin da za su tambaya shine account number shi kaɗai. Idan ka ga an tambaye ka wani abu bayan account number, ba bankin ka ba ne. Kana gaya musu account number, za su yi blocking katin. Ya ake gane wannan account ɗin na banki ne ko ba shi ba ne ba? Wani abu ya taɓa faruwa da ni a lokacin da na sami issue da GT Bank. Na je ne magana a Twitter, aka yi respond. Ina dubawa sai na ga wannan account ɗin, abin dariya, nake cewa ni za a yi wa Papa Lolo. Ina dubawa sai na ga ai wannan catfish account ne, wato fake account, wato account ne na bogi. Nan ne report account ɗin ma, daga baya Twitter suka sauke account ɗin, suke blocking ɗinsa. Duk account ɗin banki ko na gwamnati za ka gan shi da verified tick, wannan ɗan blue tick ɗin nan da za ka gan shi da ɗan baza-baza haka. Duk account ɗin da ka gani da sunan bankin ka, idan dai bai da tick, kar ka yi mu'amala da shi. Ɗan damfara ne suke su maka amfani da phishing attack ko social engineering su damfare.
Subscribe to my channel and press that bell icon so you never miss any new updates.